Rayuwata.
Mai sauraron sashen Hausa, Radio France International RFI. Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim ke muku lale marhaban da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. To yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
Musoma da maudu'i na farko inda shirin Rayuwata ya mayar da hankali akan kiran da ɗalibai mata ke yi game da matsalar ƙazantar ba haya a makarantu. Muka kuma ziyarci Jamhuriyar Nijar, inda galibi ɗalibai mata kan ƙauracewa shiga ban ɗakin da ke cikin makarantunsu saboda gudun kamuwa da cututtuka. Nafisa Isa Karimu, ɗaliba a makarantar koyon aikin jinya da ke Jamhuriyar Nijar.
Yanzu ana samun wasu suna shiga dush ba su tsaftace ta, sai su barta da dauɗa kenan. Kai ma an ka zo shiga dush kin ma haƙƙa ma kake ji, wani bi ma kana jin hutsari matse shi ma kake yi, baka son ka shiga dush haka je gida.
Dama ta koma gare ku masu saurare, musoma da jin ra'ayin malama ta farko. Fara ki gabatar da kanki.
Assalamu alaikum, sunana Hafsa Abdulsamad daga Kano a tarayyar Najeriya. A gaskiya abu ne wanda ya zama kamar ruwan dare. Za ki ga idan ka shiga banɗakin za ka ga ba shi da tsafta, duk gama zuciyarka za ta iya tashi ko ka samu wata matsala. Kamata ya yi malamai ko ita principal ɗin makarantar su dinga tsayawa tsayin daka don ganin su ɗaliban sun tsaftace banɗakunan da suke shiga.
Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Sha'ibu Abdullahi daga tarayyar Najeriya. Wato hygiene yana da matuƙar amfani, musamman ganin cewa mata su ne suke da kusanci da ɗaukar wannan cuta ta infection, musamman makarantu. Yasa zaki ga wasu mafi yawancin makarantu da wuyar gaske zaki ga ɗalibai daga suna amfani da bayin makaranta, mafi yawanci zaki ga sun fiye a leda su koma Yarbawa ƙarfi da yaji. To a nan ba wani abu ne sabo, abu ne wanda ɗabi'a ce wanda ta daɗe ana fama da ita a ko ina, musamman ƙasa ta Najeriya. To a nan ya kamata hukumomi na nan cikin gida Najeriya da tsallake, musamman Majalisar Ɗinkin Duniya da UNICEF da haɗin gwiwa da kowace ƙasa, a zo a samar da hanyoyi na dindindin da za a samar da su na tsaftar muhalli, musamman a ɓangaren banɗaki, saboda a samu gobe mai kyau, matanmu su riƙa samun tsafta, sa'an nan kuma za a samu ƙarancin yaɗuwar cututtuka.
A cikin maudu'i na gaba, mun tattauna batun alfanun kama sana'a a ƙuruciya. Amina Umar Mai Nasara yarinya ce mai sana'ar hannu, ga abin da take cewa.
Shekaruna 13, sana'an kayan maƙulashe da kayan ƙwalam irin su zoɓo, cincin, awara da su kayan madara haka. Saboda in na girma in san yadda zan yi, ba sai na dinga tambayan iyayena kuɗi in zan yi abubuwa ba. In dogara da kaina.
Koya kuke kallon wannan al'amari? Malama ta gaba, gabatar da kanki ki bayyana ra'ayinki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ra'ayin filin rayuwa ta, ra'ayin mata zalla, Rediyo Faransa, barkanmu da warhaka. Sunana Ramatu daga Lagos. Gaskiya gaskiya abu ne mai kyau. Duba da lokacin da da can aka taso ba a damu da yarinya ta koyi aiki ba, haka za a ɗauke ta a aurar da ita ta je ta yi ta zaman sai abin da miji ya bata. Wani lokacin ma za ka ga mijin babu, ita babu, abin ba. Amma alhamdulillahi yanzu Allah ya kawo mu lokaci ne na koyon aiki. Duk irin aikin da ka koya, insha Allahu ka je gidan mijinka da shi, to za ka mori aikin, mijin ma zai amfana.
To suna na Awal Hudu daga cikin garin Bukuru a jihar Plateau, Najeriya. To ba shakka sana'a ana karatu ko kafin karatu yana da matuƙar amfani. A duba da ko da karatun aka ƙare za a ci gaba da yin aiki, musamman a cikin karatun ma wasu abubuwa da yawa sai ki samu a cikin sana'ar wasu su suke sana'ar suke biya wa kansu kuɗin makaranta da su hand out da sauran duk wasu abubuwan da suke buƙata, maza da mata gaba ɗaya. Yana da kyau daman a ce yara ko ɗalibai su kama sana'ar hannu kafin karatu ko ana cikin karatu, yana taimako ƙwarai da gaske. Wannan ya yi daidai, hakan yana da kyau sosai, kuma yana da kyau iyaye su ɗaure wa 'ya'yansu gindi, su ba su goyon baya su yi sana'a suna karatu.
Salamu alaikum Radio Faransa International, sunana shugaba Iliya Mai Kanti da Shayi Garkin Daura a tarayyar Nigeria.
To ai ka san idan aka gama sana'a da karatu, abin zai fi tafiya daidai. Kuma shi ƙaramar sana'a ta hannu haka ba ta hana zuwa a nemi ilimi dangance da wanga sana'a da ake yi, kuma tana rufa kowa asiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Safiyanu Gumel Zangon Daura daga nan Zangon Daura. Mu ma haka yanzu a Zangon Daura. Hakika an samu wannan ci gaba, mata sun kama sana'a, kuma hakan ya sa suna tallafawa iyayensu da mazajensu da 'yan uwansu.
Assalamu alaikum, mai magana Baban Fatima Garnasko Gangan, karamar hukumar mulki ta Shagari, Sokoto State, Najeriya. To magana gaskiya, koya ma yara sana'a tun suna yara wani ɓangare yana da amfani, wani ɓangare kuma yana da illa. Amfani ne za su iya kasuwanci su zan ba ci makwanci ba, suna neman na mutane har su ga taɓin kayan mutane. Illa ce kuma an kuma ɓangaren karatu, to kuma nan ɓangaren karatu shi kuma ana samun akasi, saboda duk yaro da ke talla to karatunsa ya rage. Sai dai ina kira da uwaye dai su nemi hanyar da suka taimakon 'ya'yansu ba tare da sun cuta ma rayuwarsu ba. Na gode.
Rayuwata.
Sai maudu'i na ƙarshe, inda shirin ya yi duba kan wata matsala da ta daɗe tana ciwo magidanta tuwo a ƙwarya kan batun zamantakewar aure, wato yadda wasu daga cikin matan da suka fi samun kyautatawa 100% daga mazajensu ke wulaƙanta mazan, saɓanin waɗanda ba sa samun kulan da suke samu. Ga dai ta bakin wani magidanci da ya buƙaci a sakaya sunan shi, wanda ya tsinci kanshi a irin wannan yanayi.
To ka san dai kowa aka mai wannan abun baya ji daɗi, sai dai haƙuri dai, tunda na ji baƙin ciki sosai kuma na ji wato duhun rai sosai a bisa kan wato tattalin da na mata, kuma da ta zo gidana ta nuna ta yi zaman bakin kaza.
Akan haka kuma za mu ji ta bakin mai bayani na gaba. Bismillah.
Salamu alaikum, rayuwa ta sashin mata, mai magana Malama Ramatu Isaka daga nan babban birnin Yamai, an koma gida birnin Kantagar Hangar. Gaskiya 'ya'yanmu mata da jikokinmu, ku kama ma mazajen ku daraja. Wannan abin da mata suke yi gaskiya akwai shi yanzu, ƙwarai ƙwarai akwai shi yanzu. Da matan da ba su san maza su ɗauka su ba su ba. Arme dai ne ake lokacin nan, ba a san na da ba su da addini ba. Yanzu ga addini ya yi yawa, amma gaskiya yara yara yanzu mata ba su san darajar armi ba, gaskiya ba su san darajar armi ba. Ubangiji Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da mana 'ya'yanmu da ɗiyanmu da ƙannenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Radio France RFI, sunana Malam Kabir da ke nan Maradi, dan gulbi kusa da makarantar Malam Abba, Jamhuriyar Nijar. Ni a ra'ayina ya danganta daga halin ɗiya mace, saboda wata ɗiya mace daɗi bai sa ta tashi ta wulaƙanta mace, kuma yana tasowa daga tarbiyya. In yarinya taso daga tarbiyya daga can gidansu, akwai wahala ta zo ta wulaƙanta miji, ba ma daɗi ta ji ba ko bata ji daɗi ba. Kuma wani bi ana samu daga abokai.
Da farko suna na Mamma Abdullahi Kaka ɗan Nijar. To hakan gana Allah ya yi duniya, amma duk mace da mijinta ga iya ƙoƙari ne a kanta, to ya kamata ta zan mutunta shi, ta san daraja dai. Ma'aurata duk yanda ake, idan ana mutunta zama to abu ya kyau.
Sunana Mamman Ila daga Jamhuriyar Nijar. Wato muna kira gare su da su sauya, domin wannan lokaci da ake ciki na zaman doya da manja da ake yi tsakanin maza da mata, wannan bai dace ba. Ya kamata mata su kasance masu biyayya a koda yaushe.
Salamu alaikum gidan rediyon RFI Hausa, mai magana Ado Siniya Zen da Magarma anguwar garin Malam. To akwai bai ke janyo irin wannan laifi din daga mazaje ne. Sai ka ga wani lokaci namiji kafin ya auri mace sai ya riƙa sa mata a ranta, in kika zo gida komi kin yi ƙaryin shi, duk abin da gare ni naki ne, ni kaina ma naki ne. To irin wannan abubuwan ake sa mace a ran. In ta zo gida sai ta gani wani lokaci ta riƙa ji kamar wuyan ku da ɗaya da kai da ita ma.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar +234 908 88 88 990.
Gare ku masu saurare, ko akwai wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai, sai mun ji daga gare ku. Madalla, da haka za mu ja labulen shirin a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, da ku masu saurare, musamman waɗanda suka tofa albarkacin baki a cikin shirin. Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.